Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya kai kansa cikin wannan kurkuku wanda suke cewa gadar zare. Gini ya kai gini, kai ba za ka ce a kan ruwa ake ba. Ko ina Ahmad ya duba mutane ne a kulle, wasu suna ihu, wasu ko maganan ma ba sa iyawa. Suna tafe, sautin ankwar da ke ƙafafunsa yana janyo hankalin na cikin ɗakuna. A haka har suka iso, masu gadin suka buɗe ɗaki suka zira Ahmad a ciki suka kulle. Sannan suka juya suka tafi tare da fitilar da suka zo da ita. Babu abin da ke tashi sai hayaƙi da warin matattun dodanni da mutane da ma sauran jinsi na bil'adama wanda Ahmad bai sani ba. Kai sabida kaurin hayaƙin hatta duhun wajen ma bai hana a gan shi ba. Ahmad yana jiyo yanayin izzar mutum uku da ke gefensa, amma bisa mamaki baya jin sauran mutanen da ke wajen, duk kuwa da cewa ya gansu a yayin zuwansa. Yana kwance a cikin ankwa yana lissafa abubuwan da zai yi. Bayan ya tabbatar masu gadin sun yi nisa, sai ya rarrafa gefe ya ƙwanƙwasa bangon ɗakin da ke kusa da shi. Waya cikin ɗakin nan? Ya tambaya. Bai samu amsa ba, saboda haka ya ƙara tambaya har sau uku. Daga baya ya bayyana musu waye shi. Sunana Ahmad Wilberforce. Na zo ne domin na fitar da ku daga wannan waje. Idan akwai wanda yake ji na, to ya amsa. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Kada a manta da na subscribe na wannan tasha idan ba ba, a danna like na wannan bidiyo. Bari mu bar ɓangaren Ahmad mu koma ɓangaren Dul'ururu, doron ƙasa ta biyu. Dul'ururu yana zaune a kan karagarsa yana fuskanta Haruta da Maruta. Kallon farko za ka ga alamun sarauta da ƙanshin mulki a kowane saƙo da loko na cikin wannan ɗaki. Akwai tambarin babban masarauta a jikin bangon ɗakin da kuma hannun kujerun da su Haruta suke kai. Ga kambun sarauta a kan Dul'ururu wanda yake nuna tabbacin shi ne sarki bisa doron ƙasa ta biyu. Ƙamus ya kira ni, in ji Dul'ururu. Ahmad ya shiga gadar zare. Haruta da Maruta na jin haka suka yamutsa fuska. Ya shiga gadar zare kuma? Dul'ururu ya gyaɗa kai. Ya shiga. A yanzu haka da muke maganan nan yana ciki. Ba mu san me ya kai shi ba, kuma har yanzu ba mu san me ya faru da shi a wata gudan da ya gabata ba. Amma Kamus ya ce a Melmusa aka gano shi. Wai anan ya ɓuya duk tsawon wata gudan nan, duk kuma abin da Nusi take bai bayyana kansa ba? In ji Haruta. Babu tabbas, in ji Dul'ururu, ba mu sani ba. Amma akwai ƙanshin gaskiya a kan wannan magana taka, domin kuwa babu inda ba mu duba ba, amma ba mu gan shi ba. Melmusa gari ne kuma da ya kama da wajen ɓuya. To yanzu me abin yi, in ji Maruta. Muna da babban yaƙi a gabanmu, ba za mu bari hatsaniya ta taso daga gadar zare ba. Dul'ururu ya shiru domin shi ma abin da ke ransa kenan. Sannan ya miƙe da kan kujerarsa ya fara kai komo a cikin ɗakin. Bayan ɗan lokaci Haruta ya miƙe tsaye. Zan je na ga me ke faruwa. A mace kake son sa ko a raye? A mace, in ji Dul'ururu. Duk abin da kake buƙata a yayin wannan aiki ka ɗauka an baka. Wannan ita ce gajeriyar tattaunawa da ta faru tsakanin Dul'ururu da kuma Haruta da Maruta. Bari mu dawo ɓangaren Ahmad. Bayan kira ɗaya biyu babu wanda ya amsa masa, Ahmad ya miƙe tsaye, ankwar da ke jikinsa ba ta hana shi motsi ba. Hasali ma yana tashi tsaye fizge ankokin ya zuba a ƙasa. Sannan ya ja da baya to da gudu ya bangaji ƙofar ɗakin. Ƙofar ta fice daga jikin ginin, ginin ya fara tsagewa yana darewa saboda ƙarfin fitar ƙofa. Masu gadin da ke wajen sun ankare da abin da ke faruwa, to amma kuma kowa a cikinsu jimamin tunkarar Ahmad yake.
Shi ko Ahmad ko a jikinsa ya samar da manya-manyan ƙawanya na walƙiya guda biyu domin su haska masa hanya. Sannan ya fara tafiya taku ɗaiɗai. Kamar yadda ya gani a sanda ya shigo, akwai jama'a a cikin ɗakunan da ke jere a kusa da shi. Suna ji suna gani, amma babu wanda ya ce masa ufa. Ahmad ya ci gaba da tafiyarsa yana tunkaran matattakalar da ke gabansa. Ruwansu ne su biyo shi ko kuma su zauna su ci gaba da rayuwa a wannan guri. Shi da burinsa ya tashi hankalin gadar yadda zai janyo hankalin Ururu kansa, ko babu komai hakan zai ba wa Sunusi dama hawa doron ƙasa ta biyu ba tare da tangarɗa ba. Kafin Ahmad ya ƙarasa matattakalar, masu gadi aƙalla 20 sun sha gabansa. Suna ɗauke da makamai iri-iri, babu wani neman ba'asi suka kansa da mugun nufi. Ahmad ya dunƙule hannunsa na hagu, walƙiya ta fara ɓulɓula daga jikinsa tana ambaliya. Hannun aradu. Walƙiyar mai sufa hannu ta yi kansu gadan-gadan. Kankace kwabo ihu ya fara tashi, dole aka ba wa Ahmad hanya ya wuce ya hau kan matattakalar ya fara tafiya yana yin sama. Har ya kusa kaiwa ƙarshen matattakalar ya jiyo ƙofofin da ke rufe da fursunonin sun buɗe da ƙarfin tsiya. Saboda haka dole a ya waiwayo domin ya ga me ke faruwa. Abin mamaki babu kowa a wajen, amma an buɗe ƙofofin. Fursunonin da ke ciki sun fara fitowa waje. Babban abin da ya ba wa Ahmad mamaki shine dukkaninsu shi suke kallo, kai ka ce wanda suka haɗa baki. Babu wanda ya taɓa gani a cikinsu, balantana wani abu ya taɓa haɗa su. To amma kuma yadda suke kallonsa akwai damuwa a ciki. Yana cikin wannan tunani ya ji wata ƙara a saman kansa. Wata ƙatotuwar katanga ta baƙin ƙarfe ta bayyana ta tare hanyarsa ta zuwa hawa na gaba. Kafin Ahmad ya gama fahimtar me ke faruwa, fursunonin sun afka masa. Babu makami a hannunsu, amma yadda suka yi kururuwa kana gani, ka san sun yadda salwantar da rayukansu in dai za su kai Ahmad ƙasa. Ko kaɗan Ahmad bai damu da yawansu ba. Ko da a ce suna da makami kuma sun baka yawa, abin ba zai ɗaga masa hankali ba. To amma me dalilin da yasa za su fara kawo masa hari? Bai san su ba. Ballantana a ce ya taɓa yi musu wani abu. Kuma zai yi wuya dukkan mutan cikin wajen a ce haushinsa suke ji a lokaci guda, ko da ma ya san su. ‘Yan daƙiƙu kaɗan da suka wuce fa yake ƙoƙarin ceto su, ta yaya za a ce dukkaninsu maƙiyansa ne? Yana cikin tunanin wannan fursunoni suka ƙaraso wajen da yake tsaye. Akwai manyan sadaukai masu babbar izza a cikinsu. Wataƙila hakan ba abun mamaki ba ne, tunda duk wanda Ururu za su kawo wannan guri su ɓoye dole akwai dalili. A baya kaɗan shugaban masu gadin wajen mai suna Kamus ya bayyana cewa a wannan guri aka ajiye Dennis Ururu, to amma hakan bai tsorata Ahmad ba. Babu wanda ya kai matakin izzarsa a wurin, shugabansu Dul Ururu shi Ahmad yake hari. Da wannan tunani Ahmad ya fidda zaren mayu domin ya ladabtar da su. Abin mamaki hakan bai rage musu gudu ba duk kuwa da zaren ya sauka a kansu. Hasali ma babu wata alama da ke nuna cewa an taɓa izzarsu. Ahmad ya fusata ya kira wata fasaha zaren manyan mayu, shi ma a banza. Zaren mutuwa. Ba wai izza ce da su ba, a'a. Ba wai izza ce ba su da ita ba, a'a, suna da ita. Kuma zaren yana aiki a kansu domin duk wanda zaren ya taɓa za ka ga izzarsa ta ɓace. To amma hakan baya rage musu ƙarfi. Mutum ɗaya kacal da Ahmad ya sani wanda yake iya sarrafa fasaha ba tare da izza ba shine Inara. Kuma shi ma ba wani abu ba ne yasa yake yin hakan, saboda yanayin nagirinkinsa ne. Babu yadda za a yi a ce dukkan mutanen da ke kulle a wannan guri sun zama irin haka. Wani abun haushi shine Ahmad baya so ya kashe su, domin tabbas yana ganin kamar ba a cikin hayyacinsu suke ba. Idanunsu sun rufe ruf, ba sa gani ba kuma sa ji, kai ka ce ma'aukata ne. Ba jimawa suka ƙaraso inda Ahmad yake, suka kuma haushi da duka da naushi. Bayan ɗan lokaci ana wannan dambarwa, Ahmad ya yi tsaki. Ƙarfin tsakin ya tada wata ‘yar ƙaramar guguwa wadda ta yi jifa da su gefe guda.
Sannan ya ɗaga hannunsa sama ya kirawo wani ɗalasimin sanyin babban sihiri. Ƙanƙarar sanyin babban sihiri ta sauka akan ƙafafunsu ta ƙanƙare su. A wani salo mai ban al'ajabi, duk da haka ƙoƙarin kawo masu mafita suke yi. Wasu a cikinsu suna ƙoƙarin ɓamɓare ƙafarsu daga cikin ƙanƙarar, wasu kuma suna ƙoƙarin cire ƙafar baki ɗaya. A lokacin Ahmad ya tabbatar ba sa cikin hayyacinsu. Tabbas akwai wata babbar izza daga sama da ke sarrafa tunanin wannan fursunoni. Ahmad na tsaye yana lissafin yadda zai yi maganinsu ba tare da ya kashe su ko kuma ya ji musu wani mummunan rauni ba. Amma a lokacin ya ji murya daga ƙasan matattakala. Baka da wata hanya banda ka kashe su. Dukansu suna ƙarƙashin fasahar kamalar ruhi, ba sa gani ba za kuma su ji ba, sai sun cika umarnin da aka ba su. Wannan umarni kuwa ba wani ba ne illa su kashe ka, da ma duk wani wanda ya kutse a cikin wannan gada. Ko da muryar ta zo nan a zancensa, sai ta fito fili inda Ahmad zai iya ganinta. Dattijo ne wankan tarwaɗa sanye da rigar fursuna fara mai layi layin yalo. Sunana Shata Kilzanki, in ji dattijan. Ahmad ya juyo ya fuskance shi a nitse. Shata. Ahmad yana ji kamar ya taɓa jin suna, amma kuma ba zai iya tuna ina ba. Waye ya yi amfani da fasahar kamalar ruhi a kansu? Shata ya kaɗa kafaɗa. Ban san waye ba, amma ina ganin fasahar ta daɗe. Za ka iya cewa tunda suka shigo cikin wannan gida take jikinsu. Kai ya aka yi ba ta aiki a kanka? Ahmad ya tambaye shi. Dattijon ya ƙara kaɗa kafaɗa. Saboda ban daɗe ba. Kwanan ka nawa a nan? Ahmad ya tambaye shi. Sati na biyu. Ahmad ya maɗa fuska. Sati biyu kacal? Shata ya nuna fursunonin da ke sankame cikin ƙanƙarar. Yaya za ka yi da su? Za ka kashe su ne ko kuwa? Ahmad ya shiru yana lissafi. Mutanen da ke gabansa suna kawo masa hari ba su da laifi. Mutane ne kamar sa wanda Ururu suka zalunta suka kuma kulle a kurkuku. Saboda wannan dalili Ahmad baya son kashe su. To amma kuma idan bai kashe su ba, ba zai samu hanyar wucewa sama ba, tunda dai ba shi da wata hanya da zai karya fasahar kamalar ruhin da ke aiki a kansu. Babu wata hanya da mutum zai bayyana a saman wannan gadar ba tare da ya bi ta kan wannan matattakalar ba, Ahmad ya tambayi Shata. Shata ya girgiza kai. A iyakacin sani na dai babu. Da akwai, da ina kyautata zaton ba za ka ga mutane da yawa a nan ba. Ni ma da ba za ka ganni a nan ba. Amma yadda na ji kana magana ɗazu, kamar kana da hanyar fita. Ya yi shiru yana kallon Ahmad, yana jiran amsa. Bayan ɗan lokaci Ahmad bai ce komai ba sai ya matse fuska. Ko? Ai kana da wata dabara a ƙasa wacce kake niyyar fitar da mu ko? Ahmad ya girgiza kai. Ban da wata dabara. Akwai dabarar da ta wuce mu bankara da ƙarfin tsiya mu wuce? Shata ya yi shiru yana kallon Ahmad bai ce komai ba. Bayan kimanin daƙiƙa 10 ya fashe da dariya. Wato kana gaya mun shigowa kai wajen nan baka da hanyar fita. Amma a haka kake tunanin za ma ka fitar da mu ko? Wato ba ma fitar da kanka ba har ma za ka fitar da wasu. Ha ha. Ahmad ya matse fuska. Dole ya san akwai hanyar fita. Babu wata gada ko kuma wata kurkuku da ba a yi mata hanyar fita da kuma hanyar shiga. Maimakon dariyar da kake kamata yayi ka kawo shawara tunda kai ma ga duka alamu kana son fita daga cikin kurkuku, in ji Ahmad. Eh, tabbas ina son fita, amma ni ban ce ina da shawara akan hanyar fita ba, in ji Shata. Kuma ai sanda, kuma ko ba komai, ai sai an gwada akan sanna ƙwarai. Wataƙila shawararka ta farko idan ka saka ƙarfi ka iya bankarawa mu samu hanya. Ya kake gani ko za ka gwada? Ahmad na jin haka ya juya a fusace tunkari katangar ƙarfen da ke sama wadda ta raba shi da hawa na gaba. Ya ɗaga hannu ya saukan mata da hannun aradu. Dunƙulen walƙiya da ke ƙarfen ƙara ta yi sama, hayaƙi da ƙura suka turnuƙe.
Matattakalar ta yi girgiza kamar za ta karye. Bayan komai ya lafa, Ahmad ya ɗago ido yana tunanin zai ga hanya. Amma abin mamaki, katangar ƙarfen tana nan a tsaye ko ƙwarzane babu. Ahmad ya ƙara saukan mata da wani hannun aradin, ya ƙara saukar da wani, ya kuma ƙara saukar da wani sau uku har a jere. Amma katangar tana nan a tsaye babu alamun canji a jikinta. Bayan hannun Aradi bai aiki ba, Ahmad ya canza salo, zaren mayu, zaren manyan mayu, ɗorawa abada. Dukkan wannan hare-haren babu wanda ya aiki akan wannan katanga. Ahmad ya tashi sama ya je kusa da katangar ya taɓa ta da hannunsa. Jikinta sanyi ƙalau, duk wannan hare-haren da Ahmad yake saukan mata ko zafi bata ɗauka ba, balantana ma a yi tunanin tana jin abin da ake. A hankali Ahmad ya juyo dubi Shata wanda ke tsaye yana kankare farcensa da tsinki. A wannan lokaci da dama daga cikin fursunonin da Ahmad ya kankare sun gama fasa kankarar sun kuma fito waje. Babu wata fargaba suka ƙara afkawa kan Ahmad. Shata ya taɓa hannunsa, wani sirri ɓoyayye ya bayyana a kan iska. Sautin tafin ya juye zuwa baitin waƙa. Duk wanda ya saurari wannan waƙa sai kaga ya faɗi ƙasa yana sharan munshari. Inda kana so su daina binka, to sai dai ka koma cikin ɗakin ka fa ka zauna, in ji Shata. Akwai sirri na musamman da yake aiki a wannan guri. Bana jin za ka iya wucewa ta ƙarfin tsiya in dai ba babban sarki Kuyuris Ai ba ne ya yadda ka wuce. Ahmad ya matse fuska cikin rashin fahimta. Me kake nufi da haka? Shata ya ja ɗan numfashi sannan ya fara bayani. Kuyuris Ai Ururu yana da duniya ta musamman da ya gina. Duk ‘ya'yansa suna da fili a wannan duniya. Kai, wasu ma manya daga cikinsu an ce har gidaje ne da su, kuma sukan kai ziyara wannan duniya su shaƙata ko kuma su karɓi horo. A wasu lokutan, Kuyuris Ai yakan yanko wani sashi daga wannan duniya ya kawo shi cikin wannan duniya tamu ta ƙasa bakwai. Ɗaya daga cikin misalan wannan abu shine gadar zare. Gabaki ɗayan gadar zare da abin da ke cikinta wani yanki ne daga cikin duniyar Kuyuris Ai Ururu. Babu wani iko da yake aiki a nan sai nasa. Idan ma ka shigo da ikonka, to fa ba zai aiki ba. Da izzarka, da fasaharka, da zaren izzarka duk ba za su yi komai ba sai da izininsa. Kai bari ka ji. Ba wai fasahar baƙaƙen idanuwa ce ta sa Ururu suka ci galaba a kan Eriyon ba. Wannan fasahar ta duniya ita ce ta sa Ururu suka yi nasara. Duk wata fasaha da kake ji da ita ana rage mata ƙarfi a cikin gadar zare, su kuma fasaharsu ana ƙara mata ƙarfi. Saboda haka wanda ma bai ci ya ci nasara a kanka ba sai ka ga ya yi nasara a kanka in dai kana cikin wannan waje. Ahmad ya shiru yana saurare. Duk yadda aka yi Shata ba na yau ba ne, har a ce ya san abin da ya faru a wancan zamani kuma yana bayanin abin kamar yau ya faru ko kuma yana wajen abin ya faru. Shata ya ja dogon numfashi sannan ya ɗora da cewa, in dai ba fasahar duniya ce da kai ba, to ina ganin babu wata hanya da za ta yi aiki a wannan guri ko kuma ma ta sa ka fita. Iyakacin daɗewarka, iyakacin yadda duniyar za ta shige ka. Kai bari ka ji, idan muka ci gaba da zama a wannan guri, to akwai lokacin da za a kai dole mu kanmu mu bi umarnin Kuyuris Ai Ururu mu yi biyayya. Yadda ka ga wannan fursunoni suna kawo maka hari ba tare da wani dalili ba, to fa kai ma wataran haka za ka kai wani hari fa babu dalili. Ahmad ya ɓata rai, ba zai taɓa bari hakan ta faru ba, faɗa ma ɓata baki ne. Kuma abin da Shata bai sani ba shine yana da fasahar duniya wadda ya samu daga nigirinkinsa. Hasali ma duk manyan fasahohinsa irin su zaren babban mutuwa da ita suke amfani. Shata ya nuna fursunonin da ke kwance ƙasa suna sharar bacci ya ce, sun kusa tashi fa, ni dai zan koma cikin ɗakina na zauna. Kai ma zan baka shawara ka koma ɗakinka ka zauna. Wataƙila idan ka nutsu ka iya tunowa da wata hanya mai ɓullewa, domin ni ma ƙoƙarin da nake yi kenan.
Da wannan Shata ya juya zuwa ɗakinsa. Ahmad kuwa waje ya nema ya tankwashe ƙafa. Tuni ya fahimci cewa dole yana buƙatar ya gyara fasahar nagirinkinsa. To amma hakan ba wai shi yake nuna bai isa ba. Har yanzu Ahmad yana ji komai rintsi komai wuya zai iya ja da Dul'ururu ko Ikenga ko Bihanzin. Sabida haka abun kunya ne a ce shi da kansa ya kawo kansa gadar zare kuma ya maƙale. Kamar yadda Ikenga ko Bihanzin ko Dul'ururu ba za su maƙale a wannan waje ba, shi ma ba zai maƙale ba. Me amfanin halwa izzar da ya shiga a duniyar aljanu? Cikin ƙudiri da babbar aniya, Ahmad ya fara fito da nagirinkinsa tana ambaliya daga jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta cika ko'ina. A wani salo na fitar da sabuwar fasaha, Ahmad ya yi ƙoƙarin janyo duniyar nagirinkinsa ta shigo cikin wannan duniya tamu domin ta kashe duniyar Kuyuri Sa'ai. Hakan ba ta faru ba, amma kuma a daidai ɗan wannan taƙin da duniyar nagirinkinsa ta so ta shigo cikin wannan duniyar, sai da wani babban canji ya afku. Ƙudiri da ƙarfin izza da kuma buwaya wanda yake aiki a wajen, wanda ya samo asali daga duniyar Kuyuri Sa'ai, sai da ya ragu. Ɗan wannan raguwar da ya sai da ya ba wa Ahmad dama duk wani abu da nagirinkinsa ta taɓa sai ka ga ya ɓace ɓat. Har da wannan katanga wadda za ta tare masa hanya, wadda a baya ta ƙi jin komai. A lokacin Ahmad ya tabbatar da abin da Shata ya gaya masa na cewa duk wani abu da ke wajen yana aiki da duniyar Kuyuri Sa'ai, yana kuma ƙara wa abokan gabansa ƙarfi, shi kuma yana rage masa. Ahmad ya miƙe ya nufi hawa na gaba. Shata kuwa juyowa yana kallonsa fuska cike da al'ajabi da ɗimaucewa. Ahmad yana juyo shi yana cewa, abin mamaki, abin mamaki, lalle yaro cike kake da abubuwan mamaki. Ahmad ya wuce mataki na gaba ba tare da ya tsaya kula Shata ba. Yana isa yadda ki ƙasa da ƙafarsa. Sanyin babban sihiri ya shiga ta ƙarƙashin ƙasa, sannan ya ƙanƙare dukkan ƙofofin da ke rufe da fursunoni. Babu wani fursuna da zai ma samu damar fitowa, ballantana ma ya kawo masa hari. Wato dai kamar Ahmad ya rufe su kenan ruf. Sannan Ahmad ya yi sama zuwa mataki na gaba, sannan na gaba, sannan na gaba. Ko waiwaye baya yi, duk inda ya riga ya sa ƙafa sai dai ya wuce gaba. Idan katanga ta bayyana, ya yi amfani da irin waccan fasaha da ya amfani da ita a baya, ya karya alƙadarin duniya, sannan ya sa nagirinkinsa ta cinye katangar ya kuma ƙara hawa gaba. Abu kamar wasa sai da ya haura matakai 10, da ma'aikatan da masu gadin da kafin da ke wajen da kai da fursunonin, duk babu wani abu da yake yi masa waiki. Idan ka hange shi daga nesa, za ka ga wani gunguman aljanin mutuwa ne wanda baya jin bari. Duk inda Ahmad ya ratsa sai dai ka ga fari da ja yana gilmawa. Ba jimawa Ahmad ya iso ƙarshen matattakalar, wato hawa na 12. Ƙaton fili ya tarar saɓanin yadda ragowar matattakalan na ƙasa suke a cushe. Daga can ƙarshen filin runduna ce a ajiye tana kallonsa. Ko baka tambaya ba, ka san dama wannan runduna shi suke jira. Ahmad ya taka ɗaiɗai zuwa gaban wannan runduna. Tun daga mataki na farko Shata yake bin sa a baya. Ahmad bai tambaye shi dalilin da yasa yake bin sa ba, shi kuma bai yi masa bayani ba. A haka suka isa gaban wannan runduna wadda aƙalla yawansu ya kai 5,000. Suna tsaye kan layi sahu-sahu riƙe da makamai. A bayan rundunar akwai ƙatoton gadon aba'i a ajiye. Daga saman gadon aba'in wani dattijo ne a durƙushe a kan gwiwoyinsa sanye da ankwa. Mutum biyu na tsaye a bayan wannan dattijo riƙe da takubba na fille kai. Daga bayansu kuma ƙanin babban sarki Kuyurar Sa'ai ne, wato Haruta Ururu, yana tsaye tare da babban mai jiran wannan gada mai suna Kamus. Idan ka lura sosai za ka ga dattijon da ake shirin kashewa Ba wani ba ne illa Farfesa Zakid, kakan Ahmad Wilberforce. Ganin Zakid a wannan waje ya saba da abin da Liman Umar ya gaya wa Ahmad. A cewar limamin, Fatima da Zakid suna tare a doron ƙasa ta biyu inda aka shirya za a yanke musu hukunci. Amma kuma ga Zakid a gadar zare. Duk yadda aka yi, Ururu sun samu labarin zuwansa, kuma sun ɗauko Zakid daga doron ƙasa ta biyu sun kawo shi nan domin wani shiri nasu wanda har yanzu Ahmad bai sani ba. Duk da haka dai, abin da ya kawo Ahmad gadar zare shine ya tada hankali ta yadda zai ɗauke hankalin Ururu daga kan Nusi da tawagarta, wadda a halin yanzu Ahmad bai ma san inda suke ba. To amma ganin Zakid dole zai canza masa lissafi. Wataƙila su ma Ururu wannan dalili ne yasa suka kawo Zakid wajen. Babu ta yadda za a yi Ahmad ya tafi ya bar kakansa a wannan waje, kuma halin da ake ciki. Haruta ya miƙa hannu ya karɓi bututun maganar da ke hannun Kamus ya fara jawabi. Ahmadu Wilberforce, sanninka da zuwa. Kana jin yadda ya fara magana, ka san akwai wata ƙeta a cikin muryarsa. Tunda ka zo wannan mataki da wuri haka, ba zan kashe maka gwiwa ba, in ji Haruta. Sannan ya nuna Zakid da hannunsa. Ga Zakid akan gwiwoyinsa. Ya duba agogon da ke hannunsa, sannan ya ɗago kai ya ƙara duban Ahmad ya ce, Na baka awa 18. Idan za ka iya kashe sadaukaina guda 5,000 da ke gabanka, ka kashe Kamus, sannan ni ma ka kashe ni duk a cikin wannan awa 18. To ba wani abu, zan baka Zakid ka tafi da shi. Idan kuwa ba za ka iya ba, to kuwa lallai a gaban idonka zan sa takobi in sare masa kai. Sannan kuma kai ma na sare maka kai, domin tuntuni ka riga ka kafirce wa manya, kamar yadda iyayenka da kakanninka suka gangancin yi. Ahmad ya shiru yana tsaye tare da Shata yana sauraron jawabin Haruta. Tabbas a wannan lokaci Ahmad tuni ya riga ya gama yanke shawarar hukuncin da zai yi, kuma za ka iya cewa ya riga ya gama kammala tunanin dalilin da ya sa Ururu suka kawo Zakid wannan waje. A ransa kuma yana ji cewa har yanzu mahaifiyarsa tana can doron ƙasa na biyu, suna kuma yin wani mugun shiri a kanta. Ba tare da neman shawara daga Shata ba, Ahmad ya tashi sama akan iska ya samar da takubba guda biyu a hannunsa, sannan ya afka wannan runduna. A ɗaya ɓangaren rundunar kukan kura suka yi sannan suka afka masa. Ahmad yana tafi niyarsa daga sun haɗu da wannan runduna ya ƙarar da su ta hanyar fasaha hannun aradu. Sai da kuma kafin su haɗu suka ji kiɗan garaya yana tashi a kan iska. Dole rundunar suka tsaya suna duba-duban daga ina wannan kiɗa yake tashi. Shi kansa Ahmad tsayawa ya yi yana dubawa domin ya ga wai daga ina kiɗa yake tashi, wai wane mai gangancin ne ma yake yin kiɗa a filin yaƙi. A zahiri wannan kiɗa na musamman ne. Za ka iya cewa ko da mutum ya taɓa jin kiɗa a rayuwarsa to fa ba irin wannan ba. Akwai wani salo na musamman wanda yake sa kiɗan yana shiga har cikin tsakiyar ƙwaƙwalwar mai saurare yana kuma yi masa illa. Kai ka ce wani umarni ne wanda ya taso tun daga farkon lokaci yake sauka sama daga cikin wannan kiɗa. Idanun Ahmad suka kai kan Shata Kilzanki. Idan mai saurare bai manta ba, zai iya tunawa wannan mutum mai suna Shata Kilzanki shine wanda muka gani a can baya lokacin da Fatima ta kai masa ziyara. Har ma muka ji cewa yana daga cikin mutanen da suka rubuta waƙan makabarta. Kuma a wancan lokaci mun ga yadda ya tara mutane masu yawan gaske a cikin gida yana kiɗa musu garaya da kuma kiɗan ƙwarya, wannan mutane suna saurara suna nishaɗi. To a yanzu ma Shata waƙa yake ba tare da ya kula da cewa a filin yaƙi yake ba. Sannan a hankali kiɗan ya ci gaba da tashi. Kwatsam sai wasu daga cikin wannan sadaukai suka fara layi.
Idanunsu suna rufewa, suna yadda makamansu, sannan kuma suna faɗuwa ƙasa. Kankace kwabo sai kaga sun fara munshari. Cikin ƙanƙanin lokaci sama da mutum 100 a cikin wannan runduna suka je ƙasa. Ko da ganin haka sai Ahmad ya gyaɗa kai alamun jinjina, sannan ya wuce gaba zuwa gadon Aba inda Zakir yake kai, ya bar Shata da wannan runduna. Ko babu komai, alamu sun bayyana cewa Shata shi kaɗai zai iya ja da wannan runduna ba tare da agajin Ahmad ba. Duk da wani abubuwa da ke faruwa, Kamus da Haruta suna tsaye ko gizo ba su ba. Kana gani ka san a fuskokinsu babu alamun tsoro ko baƙin ciki. Kai ka ce ba su damu da wannan sadaukai 5,000 da Shata yake ƙoƙarin halakawa ba. Suna tsaye, Ahmad ya iso daidai inda suke. Tsalle ɗaya tak Ahmad ya haye kan gadon Aba'in, sannan ya miƙa hannu domin ya ceci Zakir. Ratar da ke tsakanin hannunsa da Zakir ba ta fi kamu biyu ba, amma hannunsa ya kasa ƙarasawa. Ba wai riƙe shi aka yi ba, a'a, kawai ya kasa motsa jikinsa ne. Ahmad ya ɗaga kai ya ga Kamus a kansa. Ahmad ya san Kamus shine shugaban gadar zare, amma ban da wannan bai san wani abu a kansa ba. Bai san wace irin fasaha Kamus yake amfani da ita ba. Bai san kuma wani irin aljani Kamus yake da shi ba. Waɗannan abubuwa su ne suka sa dole Ahmad ya yi taka tsantsan, domin dai bai san da wa yake faɗa ba. Abu na farko da Ahmad ya fara yi shine juyar da jikinsa zuwa walƙiya, sannan ya rufe jikinsa da nagirinki. Abin mamaki, hakan bai sa ya motsa ba. Kai ka ce kusa aka ƙara, kai ka ce ƙusa aka sa aka kafe hannunsa akan iska. Kamar masifar da Ahmad yake ciki ba ta isa ba, Kamus ya ɗora a gabansa ya kawo masa suka da mashi. Yana ganin tsinin mashin ya tabbatar idan bai motsa ba to fa ƙarshen sa ya zo. Saif Albarzak. Ahmad ya kira babbar fasahar takobinsa. Kawai gani aka yi hannun Kamus da ke riƙe da mashin ya guntule ya yi sama. Jini kuma ya yi feshi daga gundulmin hannunsa. A lokacin Ahmad ya samu ya motsa, kuma wani asiri Kamus ya yi ya karye a lokacin. Kafin Kamus ya ankare, Ahmad ya bayyana kusa da shi, ya kuma cafi wuyansa, ya ɗaga shi sama da hannu ɗaya kacal, sannan ya buga shi da ƙasa. Ahmad ya ɗaga hannunsa na hagu ya saukar masa da hannun Aradu a fuska. Walƙiya tana ambaliya ta daki fuskar Kamus. Daga nesa babu abin da za ka gani sai balbalin wuta da hayaƙi yana tashi. Kai ba za ka ce akwai wani ragowar Kamus ba ma a wajen. Ahmad ya ci gaba da dukan Kamus har sai da ya daina motsi. Gashi dai walƙiyar ba ta cin jikinsa kamar yadda za ta ci jikin sauran ƙananun ma'abota izza, to amma kuma duk da haka tana masa aiki. A lokacin Ahmad ya lura cewa hannunsa wanda yake dukan Kamus yana zubar da jini. Saɓanin yadda Ahmad ya saba idan yana walƙiya ba a ganin jini a jikinsa. Sannan kuma saɓanin yadda idan jikinsa yana walƙiya baya jin zafi. A wannan lokaci wani mugun zafi Ahmad yake ji a hannayensa daidai inda jinin yake zuba. Duk da haka Ahmad bai tsaya da dukan Kamus ba. Yana dukansa, zafin yana ƙaruwa, jini yana zuba. Za ka iya cewa yadda jini yake zuba daga fuskar Kamus, shi ma haka jini yake zuba daga hannunsa da fuskarsa. Idanun Ahmad sun rufe, balantana ya tsaya tambayi kansa dalilin da ya sa jini yake zuba daga fuskarsa. Domin dai akwai mamaki, tunda babu wanda ya dake shi a fuska, amma kuma jini yana zuba daga fuskarsa. To amma abin bai tsaya haka ba, kawai sai duk wata ƙofa a jikin Ahmad ta fara zubar da jini. Duk inda ka kalla jini ne yake zuba. Da ƙyar ya iya ɗaga Kamus ya juya wajen da Zakir yake. Babu abin da yake so illa ya tsinke wannan ankoki da ke jikin kakan nasa domin ya ceto shi.
Amma kuma abin da kamar wuya, yana miƙewa ya fara gani dishi-dishi, jiri yana ɗibansa. Wataƙila jinin da ya zubar ne, wataƙila kuma wani dalilin ne na daban da ke cikin wannan duniya ta Kuyuri Sa'ai. Kai wataƙila ma wani abin ƙamusi ya masa a lokacin da ya kamar da hannun nan nasa. Akwai dai tunane-tunane da dama da suke zuwa ƙwaƙwalwar Ahmad, domin babu yadda za a yi a ce daga faɗa da ƙamus ya fara ganin dishi-dishi, har ma jiri yana ɗibansa. Yaushe rabon ma da ya ji jiri a iyakacin tsawon rayuwarsa ta izza. Kafin Ahmad ya ƙarasa inda Zakid yake, ganinsa ya fara rabewa, yana ganin Zakid biyu, daga mutum biyu ya fara gani uku uku. Ya yi taga-taga zai faɗi, da ƙyar ya miƙa takobinsa ya tare kansa. Yana tsaye a cikin wannan hali ya ji murya Haruta a kunnensa. To yanzu ya kake so a yi kenan, Ahmad? Ka riga ka ɗebi dafi daga wajen ƙamus. A doron ƙasa ta biyu, na ji an ce alluran da ƙamus yake amfani da su sun jiƙu a cikin tsimi saboda tsabar dafin da yake jikinsu, ko aljani suka soka ƙarshensa ya zo. A ganina bana jin za ka rayu daga wannan dafi. A lokacin Ahmad ya fuskanci me ke faruwa, wato dai dafi ƙamus ya sa masa a yan sanda suke faɗa. Za ka iya cewa wannan shine karo na farko da Ahmad ya yi arba da wani ma'abocin fasahar dafi. A fannin ilimin izza, irin waɗannan fasahohi sun fi sauri sharri, domin ko da ka fi ƙarfin mutum, dafinsa zai iya aiki a kanka. Haruta yana gama magana ya ƙaraso inda Ahmad yake. Tsayawa ya yi yana kallonsa yana girgiza kai. Kai idan baka san waye Haruta ba sai ka ce tausayin Ahmad yake ji. Maimakon Haruta ya zare takobi, kawai sai ya ɗaga ƙafa ya kawo Ahmad duka. Ahmad yana layi ya sa ƙafa ya tare, sannan a wani salo na ƙwarewa ya kai wa Haruta sara da takobi biyun da ke hannunsa. Amma duk wannan dabara ce kawai domin ya ɗauke hankalin Haruta daga kansa. Asalin harin da Ahmad ya kawo ta baya ta ɓangaren Saif Albarzak, wadda ta zagaye ta kuma kawo wa Haruta hari da niyyar tsarge shi gida biyu. A ɗan wannan taƙin takubba biyu suka bayyana, ɗaya ta bayyana a gaban Haruta, ɗaya kuma a bayansa. Ta bayan ta tare takubban Saif Albarzak, ta gaban kuma ta tare takubban Ahmad guda biyu wanda suke amfani da ɗorawa abada. Kada fa a manta takobin ɗorawa abada ita ce wadda ta sari jikin Dennis Iluru, duk da kuwa jikin nasa ya koma na Samudawa wanda baya jin duka. A lokaci guda Haruta ya ɗaga ƙafarsa tagu ya ƙara dukan Ahmad da ita. Dukan wani abubuwa sun faru ne cikin rabin daƙiƙa. Kafin Ahmad ya ankara, tuni ƙafa Haruta ta same shi. Ƙarfin dukan ya yi cilli da shi sama zuwa can ƙasan matattakala. Abubuwa da dama sun faru a 'yar wannan gajeriyar fafatawa. Na farko dai, wannan shine karo na farko da wani mahaluki ya iya tare takobin Saif Albarzak. Hatta sarkin Jinzidal Iluru ko ganin ta bai yi ba a lokacin da ta yi masa aiki. Kai hatta Ikenga bai tsinkaye da al'amarinta ba sai bayan da ta yi masa illa, kuma banda ya yi amfani da wannan fasaha ta sabuwa ta tuni Ahmad ya ci nasara a kansa. A wannan lokaci Ahmad ya tabbatar da abin da Shata ya gaya masa cewa a cikin gadar zare babu wani iko sai ikon Kuyuris ai Ururu. Sannan kuma duk wata fasaha da za ka yi amfani da ita ana rage mata ƙarfi. Sannan kuma duk wata fasaha ta abokan gaba wanda suke tare da Ururu ana ƙara mata ƙarfi. Wato dai a wannan waje fasahar Saif Albarzak da ƙarfinta da gudunta bai kai ƙarfin kamar a ce a waje ba ne. Sannan kuma ƙarfin Haruta zai ƙaru sama da yadda idan a waje ne.
Zai zama. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan an ce Haruta har ya ga wannan takobin kuma ya ma tare ta. Kuma yanayin yadda ya tare ta shine ma babban abin da ya fi ƙona wa Ahmad rai. Ya za a ce ko juyawa Haruta bai yi ba? A yadda Ahmad ya lissafa, Saif Albarzak za ta iya tare dawwamamman sara. Hasali ma dawwamamman sara shine dalilin da ya sa Ahmad ya samar da wannan takobi ta Saif Albarzak. Wanda mai saurare zai iya cewa har yanzu bai ji asalinta ba, amma ana tafi. Shin hakan na nufin takobin Haruta ta fi dawwamamman sara kenan? To wataƙila a cikin wannan duniya ta kuyurin sa'ai, a cikin kuma gadar zare, za ka iya cewa ko dawwamamman sara ne ya sauka ba zai yi aiki akan Haruta ba. Ahmad bai samu damar amsa wannan tambaya ba, yana dira a ƙasa wani baƙin jini ya fito daga bakinsa. Kana gani ka san wani abin ya fashe a cikinsa, amma a haka ya miƙe ya fara tafiya taku ɗaiɗai, yana dawowa kan matattakala. Duk bayan taku ɗaya sai ya tsaya ya huta, sannan duk da haka sai da ya amfani da takobinsa a matsayin sanda domin kada ya faɗi. A hankali a hankali ya rarrafa ya biyo ta cikin filin dagar inda Shata yake fafatawa da wannan runduna ta sadaukai 5,000. Mafi yawan rundunar sun yi bacci, amma kuma wanda suka rage sun rarraba kansu gida-gida suna harbawa Shata kibiya daga nesa. Kuma sun yi amfani da duwatsu sun toshe kunnuwansu domin kada su ji kiɗan da yake tashi. Duk da hakan ya taimaka musu wajen kare kansu daga wannan kiɗa, amma fafatawarsu da Shata tana tsaka da ɗaukan zafi. Shata ba shi da wani makami banda garaya kuma shi kaɗai ne, amma kuma sun rasa yadda za su yi da shi. Babu wanda ya san me Shata yake yi, amma duk wata kibiya da suka harbo sai kaga ta faɗi ƙasa kafin ta ƙarasa inda yake. Kai saboda tsamarin da yaƙin ya yi har Ahmad ya zo ya wuce ta kusa da su babu wanda ya kula shi. A haka a haka har sai da Ahmad ya koma wajen matattakalar. Har yanzu Haruta yana tsaye a bayan Zakid wanda yake durƙushe cikin ankwa. Idanun Zakid a rufe suke, kansa a sunkuye yake. Ya kasa ɗagowa ya kalli Ahmad. Babu wanda ya san abin da yake cikin zuciyar Zakid, amma dai idan ka kalli fuskarsa za ka ga tsananin damuwa, nadama, da na sani da kuma ɓacin rai, kai har ma da wasu abubuwan da dama na takaici. Ahmad jikansa ne kuma ɗalibinsa ne, amma kuma a ce yau Ahmad shi ne ya zo ceto shi. Ahmad ya kama matattakalan nan ya hau sama, kai tsaye ya wuce kan Zakid da niyyar ya cire ankwar da take jikinsa. Haruta ya doke hannunsa da ƙafa. Ahmad ya dunƙule hannunsa na hagu ya juyar da shi zuwa walƙiya ya kai masa duka da hannun aradu. Haruta ko kaucewa bai yi ba, ya tsaya walƙiyar ta dake shi.
Bayan komai ya lafa, ya bayyana tsaye cikin tufafinsa ko ƙwarzane babu a jikinsa. Har yanzu dafin ƙamus kuma yana aiki a jikin Ahmad, sannan kuma ita kanta duniya tana ƙara assasa dafin, yana ƙara shiga jikin Ahmad. Abin kamar ƙaruwa yake yi, ganinsa dishi-dishi yake ƙara yi. Ƙarfin hali ya sa Ahmad ya ƙara dunƙule hannu ya saukar da wata walƙiya a kan Haruta. Amma abin a banza. Ahmad yayi amma Haruta yana tsaye babu ko alamun ya san ma yana yi. Wanda hakan ba abin mamaki ba ne duba ga waye Harutan a kan kansa, sannan kuma ga taimakon da duniyar take masa. Shi kuma Ahmad jinin jikinsa kawai zuba yake, sannan kuma ga dafi wanda ƙamus ya sa masa. Wataƙila da wani ne ko motsi ma ba zai iya yi ba, amma har yanzu Ahmad yana tsaye yana kuma numfashi. Bayan kimanin rabin sa'a ana abu guda, Zakid ya gaji da wannan takaici ya buɗe ido, a hankali ya dubi Haruta. Ka rabu da Ahmad ya tafi, ni zan miƙa wuya. Ko me kake so zan yi, ko me Ururu suke so zan yi, amma dai ka rabu da Ahmad ya tafi. Haruta ya ƙyalƙyale da dariya. Haha, haba farfesa, kana tunanin akwai wani abu da za ka faɗa min da zan yarda da kai? Ko da a ce ma na yarda, a kan me kake ganin zan bar ɗaya daga cikinku ya tsira? Ai bari ka ji, wannan rana ta 12 ga watan 6 rana ce wadda za mu ga ƙarshen duk wani ɗan ƙabilar Gulbakwas. Ba ma ku biyu ba, Dalilin da ya sa kaga har yanzu ba ku isa lahira ba guda ɗaya ne. Ina so na ji daɗin kashe ku. Ina so na samu nishaɗi a yayin kashe ku. Ina so mutuwarku ta zama farin ciki a gare ni nan da shekaru 1000 masu zuwa. Wato dai, ina so wannan mutuwa taku ta zamanto wani abu wanda zai ƙara ɗaga darajata. Saboda haka zan kashe ku a hankali a hankali har sai na ji daɗin kashe ku. Yana zuwa nan a zancensa ya ɗaga ƙafa ya sake buga Ahmad. Ahmad ya yi sama ya dira a can baya. Yana dira ƙasusuwansa guda biyu na ƙirji suka ɓalle, jini ya fito daga hancinsa da bakinsa da idonsa. Ya yi ƙoƙarin tashi amma ƙafafuwansa suka kasa ɗaukansa. Dole ya zube a ƙasa sai da ya shafe rabin sa'a a nan, sannan ya rarrafa ya miƙe. A lokaci guda jinin ya daina zuba, amma har yanzu jiri ne yake ɗiban sa, sannan kuma zafin dafin ƙamus yana aiki a jikinsa. Har ya fara tafiya domin ya dawo wajen da Zakir yake, amma a lokacin ya jiyo muryar kakan nasa. Ahmad, kada ka dawo, kada ka dawo nan. Wannan faɗan tsakanina ne da Ururu. Bana son ƙaddara ta ta shafe ka, ka koma gida, ka yi rayuwarka irin wadda kake so. Amma dai faɗana da Ururu bai shafe ka ba. Ahmad, ka koma gida. To a nan za mu da saya cikin wannan karatu na littafin Magajin Wolf, littafi na huɗu, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta da na subscribe na wannan tasha idan ba ya ba. Bisalam.